الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da saduwa a yau yammacin ranar Juma'a, daren Asabar, 26 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wanda ya zo daidai da 19 ga watan tara, miladiya 2025. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Ya Allah, ka kauda mana fitintunu. Muke ci gaba da rasul littafin at-turuqul hukumiyya fi siyasati shar'iyya, littafin da ke bayanin hanyoyin hukunci a siyasar musulunci, wallafan babban malami Shamsuddin Abu Abdullah Muhammad bin Abi Bakri ibn Qayyim al-Jawziya, Allah ya ji kansa da gafara. Za mu tashi darasi na 69 a shafi na 206, faƙarar ƙarshen shafin. An ba mance fa, a darasin da ya gabata muna ɗariƙa ta 15 daga cikin ɗariƙun hukunci, shine shahada, shaidan ƙananan yara wanda suke mumayyizai, za su iya sun kai shekarun wayo. To muke tattauna, waɗansu malaman suna ganin ana iya karɓan shaidan su, waɗansu suna ganin ba za a iya karɓa ba, har muka kai ga waɗansu suna maganan Malikiya ana karɓan shaidan ƙananan yara matukan babba bai shiga cikinsu ba, da sauran sharuɗin da suka faɗi ɗoriya akan fahimtar Abdullahi ibn Zubair. Har ma muka yi maganar Malikiya, suka ce inda har shari'a ta so ta ce mustahabi ne a koya ma ƙananan yara yadda ake harba kibiya da yadda ake kokuwa da sauran abubuwa na training saboda kare kai da kare kai daga maki da sauran makamantansu, to kako za su cakuɗa tsakanin su yi. To ina ka ce ba za a karɓi shaidan wanda shaida tsakanin su ba ga wanda ya yi wani rauni, to abubuwa za su tozarta. To dan za mu tashi wa qad ihtaba shari' bi hukmi dima. An ga gurin ko? Wa qad ihtaba shari' bi hukmi dima. To duk wanda ke bibiyan nassosin Alqur'ani da sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama zai ga yadda ash-shari' shine Allah madaukakin sarki mai shari'a da manzansa mai bayanin shari'a, yadda suke itiyadi wajen kiyaye jini. Ma'ana itiyadi, kewayewa saɓani. An gane ko? Ma'ana duk abin da za a yi, in dai an zub da jinin wani ba da dalili ba, to duk yadda za a yi sai an samu inda laifin nan yake, an samu wanda inda za a yi samu za a biya diya ko arama. An fahimta? Shi da itiyadi, kewaye ma saɓani, ma'ana akwai taka tsantsan wajen kiyaye jini. Bari ba ku misali. Sayyidina Umar aka kawo ƙara gurinsa ko aka kawo koke cewa an samu wata gawa a wata anguwa, sun waye gari gagawa na an kashe. Sai na Umar ce a kawo mutanen anguwar. Suka zo, sai ce ku kawo mana wanda ya kashe wannan mutum. Suka ce wallahi mu ma ba sani ba, an waye gari ne da ita. Ya ce to za ku rantse cewa ba ku kashe ba. Suka yi rantsuwa, suka ce ba su suka kashe ba. Da suka gama rantsuwa sai ce to za ku biya diya. Ya ce ya amiral mu'minina, to ya za a da rantsuwar tamu? Ya ce wannan rantsuwar da kuka don kare kanku ne daga hukunci da kisa. Wannan diya kun yi sakacin barin an kashe ɗan uwanku a anguwanku, na kuna sa ido kenan. Kun ga waɗansu ku gane muku damƙe su, kasa aje muku gawa su tafi. To kun ga wani ihtiyadi ne, kiyaye jini ne. An fahimta? Kun ga misali na biyu a wajen kasama, mun sha magana akan kasama, rabar rantsuwa. Idan wani suka yi da'awan cewa wani shi kashe musu ɗan uwa, ina shaidu? Ba su da shaidu, amma kuma akwai laus, alama ya ce sai ya kashe shi. Ko kuma lokacin da muka je muka same shi bai mutu ba, yana cewa wane ya masa haka. Kun ga wanda zai tafi kiyama ya ba zai karya irin wannan ba. Sai suka riƙe wannan laus din. To abin da ya kamata sai a ce masu su kawo shaida. An ba su kawo shaida ba, A ce shi wancan ya rantse ko tunda shi ne wal yamina alaman ankara, shi rantsuwa ya kamata ya iya tafiyan shi tunda ba shaida. To amma nan shari'a bata ba shi rantsuwan ba, kai ya rantse ya tafi, sai aka ce su su rantse. In suka yi rantsuwa 50 sai ya biya diya, in kuma na isasi ne ma a rama. To kun ga wannan duk ihtiyadi kenan. In kana bin su share, yana da ihtiyadi kewaye ma abin da zai sa jini ya tafi a banza. Duk abin da za a yi a kiyaye jini na ɗan adam to za a yi. Hatta qubila fihi laws wal yamin, har ma mu kuma ce maka mun ga yanda muka bayani nan a shari'a ana karɓar laws, alama da kuma rantsuwa. Alama na faɗi muku misali wanda aka same shi cikin jini, cewa ya maka haka, ya cewa ne ya kuma mutu, aka je aka kamo wani ɗin nan, kun ga ba shaida cewa shi yayi, wani kuma ce ya masa ɗin ya mutu. To an samu laus, to za a iya ba da rantsuwa ga 'yan uwan mamacin su rantse rantsuwa 50 sai su cancanci jinin ɗan uwansu. To kuga duk wannan an yi ne a kare mene? Jinin ɗan adam. Wa in kana la yuqbal dalika fi dirhamin wahid, amma kuma dirhami ɗaya ba za ka yi wannan shaidar ba. Sai ka kawo shaidar cewa kana bin shi, ko shaida ɗaya da rantsuwa, ko kuma shaidu biyu cewa kana bin mutum dirhami. Misali ya mutu bai baka ba, ka zo ka ce yana bin ka dirhami, ba wani dalili, ba shi a rubuce, shi bai faɗi ba. An gane ko? Ba za a ce ka su rantse ba, ba magana. Ma'ana a wajen jini, irin shaidar da aka aje, an aje din kiyaye jini kai ya salwanta fiye da ko'ina. Wa ala qabul shahadatihim tawaqa'at madahib as-salaf as-salih. Da haka tun da ɗabi'ar shari'ar musulunci kare jini ne, to ko za a karɓi shaidan ƙananan yara a yasu yasu a tsakaninsu, saboda mene? Kada wani jini ɗan adam ya tafi a banza. Duk wanda aka kashe, ba mutuwa kamar yadda Bahaushe ke cewa ta Allah da Annabi ba, ba rashin lafiya yi ba ko haɗari, ko haɗari ma mutum yi, in dai ba rashin lafiya ne ko mutuwa na ajali ya zo ba, in dai akwai aikin wani ɗan adam wajen tafiyar ransa, to bai tafiya a banza. Idan haka ko kaga tana shari'a bai tafiya a banza, to za a karɓi shaidan yara saboda a san inda za a makala mai wannan jinin kai ya tafi a banza, a biya diya. Shi sa ce karɓar shaidar su wani abu ne da mazhabobin magabata na ƙwarai suka haɗu a kai. Faƙala bihi, ga waɗanda suke da fahimtar karɓar shaidar ƙaramin yaro, akwai Ali bin Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu, akwai Muawiya bin Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anhu, wa Abdullahi bin Zubair radiyallahu ta'ala anhu, wannan duk sahabbai ne. Wa min at-tabi'in, idan muka zama muka dawo wajen tabi'ai, akwai Sa'id bin Musayyib wa Urwa bin Zubair wa Umar bin Abdul Aziz khalifa ne, wa Sha'bi wa Nakhai, Ibrahim an-Nakhai kenan, wa Shuraih da alƙali Shuraih, wa ibn Abi Layla wa ibn Shihab az-Zuhri malamin Imamuna Malik, wa ibn Abi Mulaika radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya daɗe su, Allah ya musu rahama. Wa qala, amma ibn Abi Mulaika yake cewa ma adraktu al-qudata illa wa hum yahkumuna bi qawli ibn Zubair. Yace ban samu waɗansu, ban samu alƙalai ba face suna hukunci da fatawan Abdullahi dan Zubair, shine karɓan shaidan ƙaramin yaro ko ƙananan yara. Wa Abu Zinad, haka ma Abu Zinad ya tafi akan haka. Wa qala hiya sunna, ita sunna ne ma karɓan shaidan ƙananan yara. Qalu, malamai da suke tafiya akan cewa ana karɓar shaidar ƙananan yara suka ce wa shartu qabuli shahadati min fi zalika ka kaunihim yaqiluna shahada. Sharadin karɓar shaidar su a irin wannan yanayi kasancewansu sun fahimci abin da ake ce shaida. Wa an yakunu dhukuran ahraran, su zama mazaje kuma 'ya'ya, mahkumuna lahum bi hukumin islam, wanda ana masa hukuncin musulunci, musulmai ne. Ithnaini fasa'irin, daga biyu zuwa sama, muttafiqina ghayra mukhtalifin, duk sun ittifaqi a magana ɗaya, ba sun saɓani ba. An kira su ɗaya bayan ɗaya, waye ma wani rauni ko waye kashe wani a cikin yara, kowannen su ya sun ce wani ne. An kira su daban-daban, ba a samu shan bambam ba. Ma'ana wani sharɗoɗin shine sharɗin karɓar shaidan ƙananan yara. Wa yakunu dhalika qabla tafarruqihim Wa takhbiri, kuma ya zamanto an kama su, an tattara suna guri dai, ba su watse ba. An gane ko? Ba a samu wani ya je ya ba su wani labarin ba. Wai kudu zalika li ba'dihim ala ba'd, sanin shart ne gaba, shaidan yaran tsakanin su ne, shaida za su yara ne su ba shaida akan yaro, a sha'anin yaro. Wai kudu fil qatl wal jarah khassa, kuma a harkan kisa ne ko rauni. An gane ko? Ba da harkar abu ne shafi kuɗi, wani ya shi ƙwace masa naira 1, to ba za ka karɓi shaidan yaro. Wala tuqbal shahadatum ala kabirin, ba karɓar shaidan ƙananan yara kan babba, annahu qatala sagirin, cewa ya kashe yaro, sai dai in yaro ne ya kisan kuma ya kashe yaro. Wala ala sagirin annahu qatala kabirin, ba za a karɓi shaidan ƙananan yara ba akan cewa wannan ƙaramin yaro ya kashe babba, yasu yasu. Qalu, sai ƙara cewa walau shahidu, da za su ba da shaidan, sun maraja'u an shahadati ukhidha bi shahadati ula, sai kuma su fasa su zo su janye shaidan nasu, to za a karɓi shaidar farko ne. Walam yultafat ila ma raja'u ilayhi, ba za a kalli ma abin da suka komo a gare shi ba suka fasa. Qalu, sun ƙara cewa masu karɓar shaidan yaro suka ce wala khilafa inda na annahu la yu'tabar fi ta'dilin wala tajrih. A harkar yara ba la'akari da ta'adil, addalawa ko mikantawa, ma'ana ba la'akari da suka ko yabo, ba magana cewa sai an samu yaran adalai ne ko suna da abin da za a soka. Jarh wa ta'dil. Qalu, sun ƙara cewa wa ikhtalafa ashabuna fil adawa wal qaraba hal taqdah fi shahadati. Suka ƙara malaman da suke ganin ana karɓar shaidan yaro suka ce mutanen mu sun yi saɓani, shin adawa da ƙaraba, kusanci, za su iya zama suka a shaida? Kila yaron da za a ba da shaida a kansa cewa shi ya kashe yaro, akwai adawa tsakanin su, ko kuma yaron da aka kashe wanda zai ba da shaida an kashe ɗan uwansa ne, suna da kusanci. Ala qawlaini, akwai zantuka guda biyu. واختلفوا fi jiryani hadha al-hukm fi inathihim. To wannan hukunci duk muka tattauna, to in yaran duk mata ne kuma ba, shin wannan hukunci zai gudanu su ma yara mata su ba da shaida a yasu yasu, kuma abin da ya shafi rauni ko kisa, shi ma akwai saɓani. Am hu mukhtassun bidhukur, ko kawai wannan hukunce hukuncen maza, yara maza kawai ya shafa? Fala tuqbalu fi shahadatul inath ala qawlain, shi ma akwai zantukan malamai guda biyu, wanda Ibn Qayyim bai zubo masu zantuttukan ba, bai zubo hujjojinsu ba, wanda kuma ya rinjayar. Karatu ne da yawa. Kashe shi ne, ba shi kawai a kashe. Kun ga irin sha'anin ilimi ko? Yanzu akwai matsaloli guda uku, kowanne daga cikinsu ya isa a yi research a cikin shi, ya bahasi. Amma malam a nan bai tsaya ya faɗaɗa ba, bai kawo matsalan farko, shin adawa da kusanci na tasiri wajen shaidan yara? Akwai wanda suka ce eh, akwai wanda suka ce a'a. To me hujjoji su kuma su ke da wannan fahimtar? Kun ga sai aje ya tafi. Sannan na biyu, shin wannan hukunce-hukuncen zai iya gudanuwa ga 'ya'ya mata ma yara mata? In yasu yasu ne 'yan mata suna wasa ƙanana yara, wata zai ma wata rauni ko ta ma wata illa, to su ma wannan hukunce-hukuncen da muka tattauna na yara maza zai iya ɗabbaƙuwa a nan? To shi ma akwai wanda suka ce eh, ba bambanci, akwai wanda suka ce a bar da 'ya'ya mata, maza ne kawai. To su waye masu wancan fahimtar, su waye masu wannan fahimtar, kuma ina dalilinsu, shi kuma malam me ra'ayinsa? Sannan mas'ala na gaba, wato ke mas'ala guda biyu kenan a nan, wanda malam ya kawo ce akwai ƙauleni na malamai, bai tattauna su ba, kuma ya tsaya a nan. Sai ya ba mu da guntun karatu. Ba mu sani malam bai san littafin ya tsawo ne ko ya fara gajiya. Ka san wani lokacin ka gaji da karatu kawai sai kai san wani shi ka datse kai gaba, ran da ka dawo kuma da nishaɗi sai ka ɗaura sabo. Ilimi kenan.
To nan ne ƙarshen ɗariƙa ta 15 shine karɓan shaidan ƙananan yara. A takaicen takaitawa ana karɓan shaidan ƙananan yara da sharɗoɗin da malamai suka faɗi, cewa yaran ne yasu yasu, ba su watse ba, babba bai shiga cikinsu ba, kuma sun san abin da ake nufi da shaida, kuma duk mazaje ne, sannan kuma yaran musulmai ne. To za mu shiga sabon fasali. A tariqu sadis ashar al-hukm bi shahadatil fusaq. Shin za a iya karɓar shaidan fasikai? Alƙali ya hukunci, amma kuma a kes ɗin shaidun da za su iya ba da wannan shaidan fasikai ne, to za a yi karɓar shaidan su domin su suka shaida suka gani. To ai fasiki. Kalmar fisku asalinta sauka daga kan turba ne, daga kan hanya. Allah maɗauki sarki ya halicce mu akan fitira, ga inda ya halicce mu dodar har aljanna zuwa kan shari'a, sai mutum ya sauka daga kan layi ya je yana wani abun da ya ci karo da wannan, sai a ce fasaka, ya sauka daga kan layi. Fa fasaka an amri rabbi, ya kauce. To za mu tattauna cikin tattauna karɓar hukuncin fasiki. To ma'anoni na fasiki a shari'a za su fito da yawa. An fahimta? Akwai fasiki na aƙida, a itikadinsa ne abin da ya imani da shi ya ƙudurci a cikin zuciyarsa, nan fasikancinsa yake. Amma an ba nan ba, ba mazinaci ba ne, yana ma faɗa da zina, bai shan giya, bai caca, mutumin kirki ne, salihi kamili inda a gaɓɓai ne, amma a aƙidarsa da ya imani da shi fasiki ne. To fasikanci mafi muni kenan na aƙida. Akwai kuma fasiki na gabbai, shi a zuciyarsa, aƙidarsa da zuciyar da abin da ya yarda da shi ya imani da shi shiriya ne, daidai ne, amma dai gabansa kan ba su zama lafiya. Daga shan giya sai yan zinace zinacen dinayi, an gane ko, da waɗansu abubuwa da suke laifuka ne na gabbai, cacan nan da ana bugawa da shi, amma fa bai wasa da sallah da imani. Kana taɓa manzon Allah zaka ji ba daɗi. Ya san Allah, ya san yana da imanin shi ba matsala, amma shi fasikancinsa na gabbai ne. To shi bai kai wancan ba. To za mu ɗan ji dai matsaloli a haka insha Allah. Wa zalika fi suwaq, maganan karɓan shaidan fasiki, alƙali ya dogara wajen hukuncinsa da shaidan fasikai. To wannan yana da sura-sura daban, ba yanayi ɗaya ba ne. Ihdaha, ɗaya daga cikin irin wannan surorin fuskokin da za a yi shine alfasiku bi itiqadi, fasiki a itiqadinsa, a aqidarsa ne fasikancinsa ke, abin da ya imani da shi ko ya kudurci a cikin ransa, a nan fasikancin yake. To shi wannan idza kana mutahaffizan fi dini, idan ya kasance mai kiyayewa ne kuma addinin nasa, bai wasa da ibada da sallah da azumi, zakka, hajji da sauransu, bai da wasa da addininsa, to fa inna shahadatahu maqbula wa in hakamna bi fisqi. Ce to shi irin wannan mutumin za a yi karɓar shaidarsa ko da ko mun yi hukunci cewa fasiki ne. Kamar suwa? Ka ahlul bid'i wal ahwa, ka yan bid'a da bin son zuciya, alladhina la nakfuruhum aw la nukaffiruhum, wanda bid'an su da son zuciyarsu ba su kai a ce sun kafirta ba, ba za mu iya kafirta su ba, ma'ana suna na a musulmai amma yan bid'a ne. Na ce wannan dan bid'a ne ko yana bid'a, ba wai yana nuna ba gan shi mai riko da addini ba ne da waye. Inda ya gan shi za a ga addini, ba dole ba ne in ka gan shi ka ce ba za a ga addini ba, za a ga addini a tare da shi da waye sauransu, amma abin da ya imani da shi a zuciyarsa ya sauka daga tafarkin da manzon Allah ya bar sahabbansa akai, ya saba ma wani asali daga cikin asali na aƙida ingantacciya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam koyar da sahabbai, kuma sahabbai suka koyar da tabi'ai suka rayu akan haka. Ya sauka akan ɗaya ko biyu ko uku, yana ƙudurce wani abu a zuciyar saɓanin haka. Kan rafida, kamar 'yan shi'a rafida, 'Yan Shi'a wanda suka rafada hannunsu daga ko da ke rafida na da ma'anoni, an gane ko, wanda su a zuciyarsu a aƙidarsu Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman da sauran makamantansu manyan sahabba na sallallahu alaihi wasallam ba mutanen kirki ba ne, ba su da gaskiya, sun ci amana, sun anshi shugabanci daga iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi da aqidarsa da haka su abun suka ne a gurin su, shi abin da ya imani shi yadda da shi kenan. To wannan kaga ya sauka daga turban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar sahabbansa akai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mutu yana yadda da su Abubakar da Umar da Usman da sauran sahabbai manya, kuma haka sahabbai suka rayu suna ganin girman su da darajar su da matsayin su, bayan Allah ne na Allah ne. To shi kuma wannan ya kudurce akasin haka, kaga ya sauka daga asali, daga cikin asalin aqidan manzo Allah sallallahu da ya bar sahabbai akai suka rayu. To wannan bid'a ce, an gane ko? To idan kuma ya kada a baki kuma yana fitowa yana zagin su, yana cin mutuncin su, to kaga ya hada da fasikancin gabbai kenan. Wancan itikadin sa kenan cewa su ba mutanen kirki ba ne. Amma idan ka kuma baki yana faɗi kuma ya zama mene? Fasikin gabbai. Wal khawarij, kaman khawarijawa, su kuma yan tawaye ne wanda suka fara khuruji akan Sayyidina Ali. Su ma suna daga miyagun aƙidinsu. Duk waɗannan farkon saɓanin musulmai da ya haifar da irin wannan saɓani ne wanda tushensa shugabanci, daga nan ya faɗaɗa ya zama miyagun aƙidu a ciki. Kamar yadda dai a yanzu ma idan saɓani ya kai saɓani na siyasa, in an ce siyasa ba siyasar irin dimokuraɗiyya kaɗai ba, ko siyasar ƙungiya ce ta tafiya, ƙungiya ko ba sai ta addini ba, in dai tafiya ce tafiya ana saɓani sai ga aƙida ta shiga. Wani yana ya yarda da kaza, ya imani da kaza, wani bai yarda da kaza ba, bai imani da kaza ba. Wanda za ga abun nan da ya yarda da shi ko bai yarda da shi ba asali ne a ilimi ko a rayuwa ko addini. An fahimta? To wannan gashi na cikin al'umma. So su khawarijawa su duk wanda yake ma duk mai sabo kafiri ne kuma dan wuta ne. Wa man ya'si Allah wa rasulahu kawai fa inna lahu nar jahannama kawai. Kuma za a yi ma shugaba ta waya da kuma makami a sare shi a kashe shi da mabiyansa saboda shugabanci in ba daidai yake ba. To wannan kuma gungun ya saba ma inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daura sahabbansa kuma sahabban suka rayu cewa mai aikata laifi babba ko ƙarami dan wuta ne. Wannan ba da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wal mu'tazila, da mu'tazila su ma su kuma wannan mazhaba ce fikiriya, su academicians ne, suna su a tunani ne bid'an nan su yake da ra'ayoyinsu da afkar ɗinsu da sauransu. Su suna da wasu ƙa'idoji su ma duk da ba firar muke karantawa, wanda su ma sun sauka daga layin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sahabbai akai, sahabbai suka rayu akai. Daga cikin misali irin aqidan su za su ce wa Qur'ani ba magana Allah ba ne, shi ma halitta. To wani kaga bid'anci ne, sahabban manzo Allah ba su rayu akan haka ba. Ga ayoyin kar suna cewa kalamullah, ko kuma su ce me yake da suna dan Allah bai da wani iko akan aikinka. Shi sa ake ce musu kadariya, bai da wani iko akan aikinka, aikinka aikinka ne, ba kudurar Allah kai, kudurar ka ne. To da sauran irin wani su abubuwan su afkar ɗinsu na tunani ne da makamantansu. Ya ce wani hagu da makamantansu, haza mansusul a'imma, wannan shine fatawan a'imma manya-manyan malamai bayan Allah. Kun ga adalci irin na ilimi. Waɗannan misalan na yan bid'a duk ba su tare akan daidai, amma su kodin suna kallon dalilin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bari da abin da sahabbai suka raye da kai da manya-manyan tabi'ai manyan, shi suke auna ma'auninsa. Da haka bid'a kana nan kai dan bid'anka, amma kuma maganin karɓar shaida, shari'a tana iya karɓar shaidarka saboda ga irin ma'aunin bid'a taka, ba wa kai ba fa bid'an mutum. Da haka bid'an da take na zuciya, na imani, na itikadi, tare da kuma mutumin yana da kiyaye addini, za a iya karɓar shaidarsa.
Matukan bid'a sa bata fidda shi daga musulunci ya kafirta ba. Qala Shafi'i, Imam Shafi'i ya ce aqbalu shahadati ahli al-ahwa ba'dihim ala ba'd. Ina karɓan shaidan yan bid'a mabiya maso ma'abota son zuciya sashin sa akan sashi. Ma'ana Imam Shafi'i da yana kujerar alƙalanci a kawo masa case wanda ya shafi yan bid'a ne su ya su masu son bin son zuciya, sai karɓi shaidan ya su ya masu hukunci. Illa al-khattabiyya, sai mutanen Khattab, wani mutum ne, fa innahum yatadayyanuna bi shahada li muwafiqihim ala mukhalifihim. Saboda su kuma wannan mai ya ci shi ba zai karɓi su kuma shaidan su ba, saboda mene? Su aqidar su ne, addini ne a gurin su, a cewan bayan shaida in kana da saɓani tsakanin da wanda ke da ra'ayinsu, to kawai shi ke wanda ke da ra'ayin shi ke da gaskiya kawai. Su suna wafaƙa ma, suna shaida ne ga duk wanda ke muwafiqihim yake tare da su akan duk wanda ya saba masa. Ma'ana kaga su ba adalci a tsakaninsu. An fahimta? Amma kun ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai ne, za ka yi bar shaida hakan wanda kuke tare da shi, ce misali musulmi da wanda ba musulmi ba, wanda ba musulmi ba shi ke da gaskiya, haƙƙinsa ne. Musulmi a tarbiyyarsa zai ce mene? Ce a haƙƙin wannan ne, kayan wannan ne. To su bar da su, su aƙidar su in dai akwai saɓani tsakanin su da wanda tsakanin mai mabiyin su da wanda, to su shaida su wajen wannan ne, ko sun sani ko ba sani shi ke da gaskiya. To irin su Imamu Shafi'i ya ce ba zai karɓi shaidar su ba. Wala raba an shahadata man yakfur bi man yukaffiru bi dhanbi wa ya'uddu al-kadhiba dhanban aw la bil qabul mimman laysa kadhalika. Kuma yanzu Ibn Qayyim, saboda abin da dama ake nema ai adalci ne da gaskiya ta bayyana, kada ai zalunci ko a yi ƙarya. To Ibn Qayyim yake cewa kamar ka ce shaidan ba khawarije ai tafi macancanta biye da shaidan wanda shi ba khawarije ba. Kuma me yasa? Saboda shi ba khawarije yana kafirta mutum da zunubi ma, kuma yana lissafa ƙarya ta daga cikin zunuban da wannan in mutum ya shi ya kafirta. To kaka wanda ke da wannan aƙidar in dai har zai ba da shaida to ba zai ƙarya ba. Kun ku gane abin da yake nufi? Ko gane ba. Ba khawarije shi laifi a gurinsa ma me yi kafiri ne. In dai za ka yi laifi a ce wannan laifi ne to kafirci ne. To ƙarya fa menene? Laifi ne har a gurin shi ƙarya laifi ne. To in har za ka yi ƙarya to ka kafirta. To me wannan aƙida yanzu zai zo ya ba da shaida? Me kuke tsammanin zai zo da gurinsa? Gaskiya zai faɗi. An gane ko akan wane ne shi da aƙidarsa. To ya ce to karɓar shaida wani ya ta fita kowa ma. Wani shi gurin shi ƙarya gurinsa kafirci ne, zai yi kafirci. An fahimta? To kun ga za a yi karɓar shaida su domin abin da ake nema da mai shaida ba ya faɗi mene. To duk lokacin da aka da cewa wani zai iya faɗin gaskiya sai a karɓi shaidarsa. ولم يزل السلف والخلف على قبول شهادة هؤلاء وروايتهم. Magabata salaf da wanda wasu ka zo bayan su daga cikin manyan malamai, in ji Ibn Qayyim, ba su gushe ba suna karɓan shaidan waɗannan masu irin wannan aƙidan khawarijawa, kuma suna karɓar ruwayansu. Dama da shaida da ruwaya ta suke tafiya, abin da ake so gaskiyan abu. To shi kuma gurin su dama ƙarya kafirci ne, ba su yi ta ba. Duk bala'i ba zai ma ƙarya ba, ba yanda zai yi wai za a kashe shi ya ƙarya, a gara kashe shi. Shi ko ta dabarbaru ma, ko wanda aka halasta shi ba zai yi ba, saboda zafin aƙida da fasara nasi. Duk abin in dai laifi ne wannan Allah ya ce babu kyau, kawai an kai kafirci ne kawai. Ina dalilin su? Wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannam, dan wuta ne. In dai ka saba ma Allah wuta kawai. Tilka shi. Kun san matasa su suka fi irin wannan aƙidin, ko dama Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tashi sifanta su ce ɗan bana bakwai ne zabi ta Allah ya tsare aƙidan mu. Sai suka ce wa inna ma mana al-a'imma Ka Ahmad bin Hanbal wa amsalihi qabul riwayat ad-da'i al-mu'lin bi bid'atihi wa shahadatihi wa salati khalfahu hajaran lahu wa zajaran. Abin da yasa manya-manyan malamai da suka tumbada a ilimi irin su Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ya ji kansa, da sa'anninsa da ire-irensa, suka hana karɓar ruwayan adda'i mai da'awa zuwa ga bid'arsa, wal mu'lin bi bid'ati, mai bayyanar da bid'arsa, suka ki karɓan bid'arsa da shaidarsa da yin sallah a bayansa saboda ƙaurace masa da tsawatar da shi ne. Ba duk asali ba za a iya karɓa ba, saboda kada ya kawo wata tsiya akan wata tsiya yake. Ma'ana ɗan bid'a a nan kamar ɗan bid'a zai iya zama kashi biyu. Akwai ɗan bid'a ne shi bid'a sai ke shi ya fahimci abin sa haka yake aƙidarsa. Akwai wanda kuma ɗan bid'an ne kuma yana kira zuwa ga bid'an nasa ƙarara, ya kuma kare abinsa, ya kira zuwa ga bid'ancinsa, ya yi ta kuma a bayyane. To irin waɗannan abin ne su irin su Imam Ahmad suka ce kai alƙali ba za ka karɓi shaidar su ba, ba kuma za a yi sallah bayan su ba, saboda a ƙaurace musu ya zama tsawatarwa a gare su. Liyan kuffa darar bid'ati, saboda cutarwar bid'arsa, a kifar da cutarwar bid'arsa an musulmin daga musulmai. Ma'ana wani abu ne za a yi masa saboda kada musulmai su riƙa cutuwa da bid'arsa. Fa fi qabuli shahadati wa ruwayati wa salati khalfihi wa istiqda'ihi wa tanfidh akami ridan bi bid'ati. Da haka za su ce maka abin da yasa ba za mu karɓi shaidarsa ba, domin idan muka karɓi shaidar irin wani ɗan bid'a, ɗan bid'a ne kuma yana bayyanar da bid'arsa, yana kira zuwa ga bid'ar tasa, abin da yasa ba za mu karɓi shaidarsa ba da ruwayarsa ba da hana yin sallah a bayan shi da ba shi alƙalanci ba da zartar da hukuncin da ya yi ba, saboda ridan bi bid'ati, kada ya zamanto an yadda ma daidai yake kenan. Wa iqrarin lahu alaiha, kamar an tabbatar da shi kenan, an masa signing, an masa stamp a bayan shi, dan bid'a ne kuma yana bayyanar da bid'arsa kuma ana bin shi sallah, to kenan mun yarda da shi daidai yake. An gane ko an masa ikrari da ita kenan. Amma in ya ga ba kowa a bayan shi bai bin shi sallah, ya san ba yarda da abin da yake akai ba kenan, wala Allah kila ya sassauto ko ya sauko ko ya gyara. Wa ta'aridan liqabuliha minhu, kamar ana masa jirwaye za a yi ma karɓan bid'a ta shi kenan. An gane, kamar ana sunsunanta kenan. To ai sallah ba shi ga sha amma ba shi alƙalanci, yayi hukunci yayi an ce yayi. Suka ce to saboda toshe wannan ƙofar ba ma za a karɓa ba, shine hikiman da yasa suka faɗa haka. Qala Ahmad la tajuzu shahadatu al-qadariyya war rafida wa kullu man da'a ila bid'ati wa takhasama alaiha. Bai halasta karɓar shaidan qadariya ba, mai aqidar qadariya ba, mu'tazila kenan, ko rafida ko ɗan shi'a, da duk wanda ke kira zuwa ga bid'arsa wa takhasama alaiha kuma ke kare abunsa, ake rigima da shi akan wannan bid'arsa. Wa kadhalik kullu bid'atin, haka duk wata ma bid'a. To kenan Ibn Qayyim yana so ya nuna mana cewa akwai saɓani tsakanin malamai, ko kuma akwai daga cikin malamai wanda suka ce ba za a karɓi shaidar ɗan bid'a ba, amma kowane ɗan bid'a a sai ɗan bid'an da ke bayyanar da bid'arsa kuma yana kira zuwa ga bid'ansa, to wannan ba za a karɓi shaidarsa ba. Me hikima haka? Saboda toshe ƙofofin fitina, kada musulmai su rudu su faɗa cikin bid'arsa. Wa qala al-Maimuni, Abul Hasan kenan, Abdul Malik bin al-Humayd bin Mihran al-Maimuni, dan ƙarni na uku ne. Qala Abu Abdullah fi Rafida, Abu Abdullah shine Imam Ahmad, yake cewa game da Rafida da aka tambaye shi, ya ce la tuqbal shahadatuhum wala karamata lahum, ba a karɓar shaidar su saboda wani mutunci ne da su ba. Wa qala Ishaq bin Mansur qultu li Ahmad Nace malami na Ahmad bin Hanbal, kana Ibn Abi Layla yujizu shahadatu kulli sahibi bid'atin idza kana fihim adalan la yastahillu shahadatu az-zur. Akramaka Allah, Ibn Abi Layla na ji na halasta karɓan shaidar duk wani ma'abocin bid'a, amma idan ya zamanto a cikin su akwai adalci, idan ya zamanto adalai ne, ba sa halasta shaidar ƙarya, bid'a sa bata kai tana halasta shaidar ƙarya ba. Qala Ahmad, Imam Ahmad yake cewa ma tu'jibuni shahadatul jahmiyya war rafida wal qadariyya wal mu'lina. Ce to ni dai in an ce kowane mai bid'a, kamar ka ce jahamiyya da irin su rafida da qadariyya da al-mu'lina masu bayyanar da bid'ar su, a ce su zan karɓi shaidar su, idan wannan bai kwanta ma a rai ba, in ji Imam Ahmad. An gane ko? To shi Imam Ahmad bai kwanta a karinsa, wanda bai da adalci tsakaninsa da mahaliccinsa, wani adalci ke da shi? Kuma wata bid'a ne take kuɓuta ba da ƙarya, duk da akwai bambancin ƙarya da shaidar ƙarya. Ai bid'a sai an raba mata ƙarya take yi. Wa qala al-Maimuni, yake cewa samitu Aba Abdullahi yaqul, duk maganganun Imam Ahmad ne, man akhafa alayhi al-kufr, man akhafu alayhi al-kufr misl ar-rawafida wal jahmiyya la tuqbal shahadatuhum wa la karamata lahum ana astatibu. Yace duk wanda nake jin masu tsoron kafirci, ma'ana aqidar sama a bid'ancin tana kan boda na kafirci, irin su rafidawa da irin jahamiyya, to la tuqbal shahadatu, ba karɓar shahadar su, la karamata lahum, ba su da mutunci, ba karama a gare su. Ana astatibu, ni in ni alƙali ne wa zan nemi su tuba ne, zan ba su kwanaki su tuba, musu tuba ba ai masu hukunci. Wa qala fi riwayati Yaqub bin Bakhtan, an ce Imam Shafi'i ya faɗa a ruwayan Yaqub bin Bakhtan ko shi al-Maimuni, idza kana al-qadi jahmiyan la nashhad indahu. Idan alƙali ɗan bid'a ne, irin bid'an jahamiyya, to mu ba za mu je mu ba da shaida a gurinsa ba. Ma'ana za ga ce ka shaida, daga ce kai ba za ka je ka ba da shaida ga wani ɗan bid'a ba. Watan bid'a illa ne da ita a rayuwar addini. Ko manyan malaman mu ɗin nan suna dalilin ne sa suke faɗi, dalilai na reality bayan na hujjoji na ilimi da hankali na ma hudda. Ba su da sauƙi da sanin ya kamata, ban tuna har ma ka sha'awar hudda da su. Wa qala Ahmad bin Hasan at-Tirmidhi, ya ce qadimtu ala Abi Abdullah, na zo wajen Abu Abdullah, Imam Ahmad kenan, fa qala ma hala qadikum? Sai Abu Abdullah tambaye ni ya halin alƙalinku yake. Laqad madda lahu fi umrihi, laqad mudda lahu fi umrihi, na ji labari yana nan da rai har yanzu, an tsawaita rayuwarsa. Fa qultu lahu, sai ce akramaka Allah, inna lin-nasi indi shahadat, lalle mutane suna da shaida a gurina, akwai wasu abubuwa ni shaidan mutane ne a gaba na aka ko na sa shaida. Fa idza sirtu ila al-bilad la amuna in shahidtu indahu an yufdihani, ni ban natsu ba in na koma gari, na koma gida, in ji shi Ahmad bin Hassan Tirmidhi ke cewa malamin su Imam Ahmad, ya ce ina ganin in na koma gari ni ba zan aminta cewa in na ce zan ba da shaida a gurinsa ba, ba zai kunyatar da ni ba, saboda ni ahli sunna ne, ya san ni ba irin su ba ne. Qala, sai Imam Ahmad ya ba shi shawara ce la tashhad indahu, kada ka je kotun sa ka ba da shaida. Kenan idan ka san kana akan tafarkin sunna, kuma kotun da za ka kai ka mutum ne alƙalin ɗan bid'a ne wanda kuma yake bayyanar da bid'arsa da faɗa da sunna, kai kuma malami ne sananne da a sunna, mai da'awar sunna ne, kaga akwai yiwuwan ya ci mutuncin kawai maulakanci daga zuwa ba da shaida, sai ka ki zuwa shaida, babu laifi. Qultu yas'aluni man lahu indi shahada, sai na ce to ai zai iya tambaya na man lahu indi shahada, wane ne yake da shaida a guri na, ni shaidarsa ne.
Qala laka Allah tashhad indahu, ka samu ne ko ka faɗi masa, amma kai ba ka zo ka ba da shaida a gurinsa, a gabansa ba. Ma'ana dai kake ganin abin da yin sa ba wajibi ba ne, mustahabi ne ko sani ya kamata ne, amma akwai cin mutunci da wulakanci, sai ka kauce. Qultu, zai ce man kafara bi madhhabihi, inji Imamu Ibn Qayyim yanzu, ya ce a fahimta ta wanda ya kafirta a mazhabarsa, ma'ana mazhabar da yake bi, aqidar da yake bi kafirci ne. To zai ba da misali kafin ya faɗi matsayin shaidarsa. Kamar yunkiru huduthal alam, kamar wanda shi mazhabarsa da aqidarsa shi duniya ba fararriya ba ne. Kun sa akwai masu wannan aqida har yanzu. Al'alam shi ne duk abin da ba Allah ba, duniyar nan da abin da ke cikinsa ba fararriya ba ne, ba a yi lokacin da ba su ba, tuntuni akwai ta. To wannan kafirci ne, wannan aqidar su. Wa hasharal ajsad, ko wanda ke inkarin za a tashi jikkuna, cewa idan ɗan adam ya mutu aka rufe shi ya zama ƙasa za a tashe shi, akwai masu inkarin haka. To wannan musun kafirci ne, a ce mutum aqidar su kenan yana inkarin tashin kiyama. Zaman ladina kafaru ko allan yub'asu. Wa ilmin rabbi ta'ala bi jami'il kainat, haka wanda aqidarsa da mazhabarsa shine shi abin da ya imani da shi yake itikadin sa, yake kullatarsa a zuciyarsa, yake kudurce shi cewa yana inkarin cewa Allah ya san dukkan kainat kasantattu, shi a gurinsa Allah bai san komai ba. Wannan ka kafirci ne, domin Allah alimun ne bi kulli shay. Wa annahu fa'ilun bi mashi'atihi wa iradatihi, cewan shi mai irin wannan ko mai mazhaban da yake ganin shi yana aikata abin da ya aikata mashi'arsa ne, iradarsa ne, ba ta Allah. To irin wannan, inji Ibn Qayyim, man kafara bi mazhabi kenan, to fala tuqbal shahadatu, ba za ka karɓi shaidar sa ba irin wannan. Kenan dan bid'an da bid'ansa kafirci ne, to wannan ba a karɓar shaidarsa, li'annahu ala ghairi islam, domin mai wannan aqida ba musulunci yake ba. Ka misali mutumin da zai ce komai Allah ne ko kowa ma Allah ne, an gane ko? To wannan kafirci ne. Ko kuma wanda zai ɗauki siffofin Allah ƙarara, du mai hankali ya san wannan siffa Allah ne ya ba wani, ce shi ma yana kashewa, yana rayawa, yana azurtawa, yana talautawa, kuma ya mutu. Ya ɗauki wasu abubuwa siffofin Allah ne ya ba wannan, kuma ya ce shi ne imaninsa da aƙidarsa, to wannan kafirci ne. Fa amma ahlul bid'i almuwafiquna ala asl al-islam ولكنهم مختلفون في بعض الأصول كالرافضة والقدرية والجهمية وولاة المرجئة ونحوه، فهؤلاء أقسام. Amma 'yan bid'an da sun yi muwafaka akan wani asali na musulunci, sun imani da shi, asali ne a musulunci, sun imani da shi, akwai usul aqida ta Ahlus sunna, sun imani da wasu abubuwa asali ne a cikin musulunci kuma sun yarda da su, imani da Allah da mala'ikunsa da ranar kiyama da cewa sallah Allah ya wajabta ta da abubuwa na musulunci dai. Walakin sai dai mukhtalifuna fi ba'd al-usul, sai dai sun saba wa wasu abubuwan usul, ba su imani da su ba ko suna da wasu miyagun fahimta a kansu, kamar rafida, yan shi'a rafida, wal qadariya kamar yan mu'tazila, wal jahmiya da jahmiya, wa ghulatul murji'a da murji'awa da suke wuce iyakan cikin su. Duk wata firak, wata ƙungiya ko wata jama'a ta addini ko ta aqida, sai ka same su akalla sun kasu kashi uku. Sai ka samu akwai yan gulat masu wuce iyaka a tafiyarsu, akwai wanda kuma su yan ba masu damu ba ne, akwai kuma yan tsaka-tsakin tafiyarsu. To su wuce iyakan su da gulatu. To sai ka samu a kowace tafiya sai ka samu gulat, sai ka samu wanda ya zari ko ya wuce kowa. To wani lokaci kuma a rashin adalcin mu sai mu kowa hukunci da irin tunaninsa. An fahimta? Alhalin gulatu ne waɗannan. To akwai gulatul murji'a, su murji'a aqidar su da fitina ta fitina da rigingimu tsakanin Khawarijawa da Shi'a Rafida da makamantansu irin waɗannan a lokacin su, sai aka samu ko wani tunani ya zama waɗansu su a gurinsu la yanfa'u mal iman ma'asiya, kama menene, kama la yadurru mal iman ma'asiya, kama la yanfa'u mal kufri ta'a. Wai su a gurinsu saɓan Allah in dai akwai musulunci da imani ta da kai ba zai cutar da kai ba. Kaga sun yi raddi ga irin su khawarijawa kenan. Kai musulmi, a ne kana musulmi, duk wannan hidda kai ba zai cutar da kai ba. Me dalilin su? Kiyasi akan yanda da'a ba ta amfanin kafiri. Kafiri duk biyayyen da ya da da'a da kyautayi da sanin ya kamata, inda ya mutu a kafirci, wani da'a ba zai masa aiki amfani ba. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. To sai suka ce to in dai da'a ba za ta yi wa kafiri amfani ba idan ya mutu, duk da'ansa da kirkinsa da tausayinsa da taimakonsa, ya mutu akan kafirci, bai yadda Allah ya aiko manzansa zuwa duniya ba, to wannan da'a duk ba za su yi masa amfani ba a ranar kiyama. To sai suka ce to haka ko musulmi shi kuma wanda ya mutu a musulunci, duk laifin kuma da ya ba zai cutar da shi ba. Da su ma suka yi developing din aqidarsu, suka faɗa ta a cikinsu, akwai gulata a ciki. To su ma da ire-irensu. To irin waɗannan sai Ibn Qayyim ce to su kuma ba daraja ɗaya ba ne, a ƙasa kashe-kashe ne. Ma'ana yan bid'an da akwai abin da suke akai suka yi imani shi, wannan daidai ne, wannan wani Allah ma shi hana su fita daga musulunci ba. Sai kuma abubuwan da suka yi itikadin sa wanda ba daidai ba ne ko suka inkarin sa wanda yana da asali a musulunci, wanda bai kai a kafirta su ba, su fita daga musulunci ba. To sai ce game da karɓan shaidan su ko rashin karɓan shaidan irin waɗannan, to su kashe-kashe ne. Kenan Ibn Qayyim ya maka shimfiɗa da waɗancan maganganun na malamai magabata, wanda ya sunsuna maka cewa akwai waɗanda suke ganin za a iya karɓan shaidan ɗan bid'a a kotu, akwai wanda suke ganin ba za a iya karɓan shaidan ɗan bid'a ba. To amma a maganganun malaman magabata, Ibn Qayyim yana fahimtar waɗanda malamai suka mai da hankali a kansu ba karɓan shaida, suka ittifaqi a kansu, wanda bid'ansa ya kai sa ga kafirci, ba za a karɓa ba. Sai kuma wanda bid'arsa ɓoyayya ce, sai wanda ya san sa yana da shi, bai bayyanar da ita, bai kira zuwa gare ta, to wannan ana karɓar shaidarsa. Sai kuma ɗan bid'an da yana bayyanar da bid'arsa kuma yana kira zuwa gare ta, to shine ya dinga kawo maganganun Imam Ahmad da aka samu daga wajen almajiransa cewa shi shaidarsa ba ta burge shi, kamar ba zai iya karɓar shaidarsa ba. Kai in ma shi alƙali ne, shi na ganin ba za a iya zuwa a ba da shaida a gabansa ba. To sai Ibn Qayyim duk sai haɗa maganganun yanzu yake so fidda maka tattaunawa kansu. Sai maka tahririn muhallin niza, ya ce duk wanda bid'a su ta kai ga kafirci, sai kawo misalan su, wannan su yadda da kaza ba, suke inkarin kaza, wanda kuma ya tabbata a cikin addini, to waɗannan kafirai ne, ba musulmai ba ne, ba a karɓar shaidar su. To sai waɗanda su kuma bid'ar su bai fidda su daga musulunci ba, kun ga kasa su bi kenan ko, bid'ar su bai fidda su daga musulunci ba, saboda sun imani da waɗansu abubuwan da imani da su musulunci ne, sun inkarin waɗansu abubuwa ko kuma waɗansu abubuwan sun masu mummunar fahimta, wanda hakan shi ya mai da su ‘yan bid'a. To su irin waɗannan game da karɓar shaidar su, in ji Ibn Qayyim, shine ya kasa su kashi kashi. Sai mun ɗan ji kashi ko da guda ɗaya ko biyu daga cikin lokacin ku. Kashin farko ya ce akwai aljahilul muqallid alladhi la basirata lahu, fa hadha la yukaffar wa la yufassaq. Yace na farko shine akwai wani shi jahili ne, almuqallid, kawai kwaikwayo yake yi, ya taso ko gidansu abin da ake kenan, ko malaminsa ko anguwansu ko wanda yake burge shi, ko kuma harka akwai ɗan casu, akwai maslaharsa, amma ba raba ta harka, shi jahili ne, kawai kwaikwayo yake yi. La basirata lahu, bai da wani basira kai. Ma manta ka tattauna shi ka ce ma barka dan nuna mai ya gane ko ya gyara, shi bai da wani basira ciki, ba zai iya karanta maka ba.
Ba zai iya sanin littattafansu ba ma, ba zai ba wani abu da zai, kawai dai bi yake. To irin waɗannan Ibn Qayyim yake cewa ba za a kafirta irin wannan ba, ba kuma za a fasikanta da shi ba. Ba kafiri ba ne, ba fasiki ba ne. Shi ga sunan shi can, sunan shi wa? Eh? Jahili. Shi sunan shi jahili. Wannan abu ne sa nake so da ba mu fara tattauna wannan, saboda muna damuwa da irin waɗannan abubuwan a yanzu. An gane ko? Shi bai san abin da ake ba, kawai dai biyu ke. Yan abu ya rima ne a sha kiɗa. Akwai harkar casu a tafiyar, akwai maslaharsa. An gane ko? Kawai shi biyu ke, kawai ya ji ana faɗi, bai karatu, bai san yadda ake karatu, bai kuma zuwa. Da za a ce ma yanzu an je casun karatu za a sa gaba zai yi. In kuma za ka tattauna shi ma bai san me yake yi ba. Wannan labar su ta zai ce wanda kafiri. To ba za a ce masa kafiri ba, in ji Ibn Qayyim, ba kuma za a ce masa fasiki ba. Wala turaddu shahadatu, ba za a mai da shahadarsa ba, za a karɓa. In an yi abu a gabansa zai iya ba da shaida a karɓa. Idza, amma ga sharɗi, idza lam yakun qadiran ala ta'allum huda, idan bai zama yana da ikon da zai iya zuwa ya koyi shirya ba, idan bai da ikon iya zuwa ya koyi ilimi ya san shirya ba. Wa hukumuhu, to irin wannan hukumul mustada'fina min ar-rijali wan nisa'i wal wildan alladhina la yastati'una hilatan wa la yahtaduna sabila. Iktibasin ayayi. Sai Ibn Qayyim ya kamanta shi hukuncin wannan mutumin irin hukuncin wanda Qur'ani ya ma uzuri ne, suka kasa yin hijira su bar garin kafirci su dawo garin musulunci. Su ne masu rauni daga cikin mazaje masu rauni da mata da ƙananan yaran da ba su da dabaran da za su iya yi su tsere ko mu san hanya ba. To sai Ibn Qayyim ya haɗa irin wannan shi ma irin su. Shi jahili ne kawai, kwaikwayo yake, bai da wata basira. An gane ko? Kila ma kawai ya shinkafa ake ba shi ya ce ƙoshi, ana kyauta masa ne kawai shi ke harkar, bai da wata basira. Kuma an ce ma zuwa koya maka, ba abin da aka iya koya masa ya gane, bai da basira kuma zai iya gane shiryar ba. To shi irin wannan sai Ibn Qayyim ya yi kiyasin sa akan wanda Allah ya yi mu uzuri wajen kasa yin hijira, cewan ya shiga cikin su. Yace fa ulaika asallahu an ya'fu anhu, irin waɗannan muna musu fatan Allah ya musu afuwa. Wa kana Allahu afuwan ghafura, dama shi Allah tuntuni har yanzu har gaban abada mai yawan afuwa ne, mai yawan gafara. To waɗannan kenan, sai mu san su. Al-qismu Thani, na biyu shine mutamakkin min as-su'ali wa talab al-hidayah. Akwai wanda su dan bid'a ne, amma zai iya tambaya, zai iya neman shari'a, wa ma'rifatul haqq, zai iya gane gaskiya, walakin yatruku dhalika ishtigalan bi dunyahu wa riyasati. Amma ya ƙi je ya nemi ilimin, zai iya research ko bincike ko ya ne ya nemi ilimi, ya buɗe littafi ya je karanta ya gane gaskiyar al'amurorin da yake akai, ko wanda malaminsa ko gidansu ko anguwansu aka ɗaura shi akai ko abokansa, zai iya zuwa ya bincike, ya tambayi malamai kuma ya gane, zai iya karantawa ya fahimta. Amma saboda ya shagaltu da neman duniyansa ko shugabancinsa in shugaba ne, walazzati da daɗin duniya, wa ma'ashi da irin rayuwarsa da yake nema, wa gairi zalika, to fa hadha mufridun mustahiqqun lil wa'id. To shi wannan fa mufrid ne, ya zama mai wuce iyaka ko mai sakaci, wanda ya cancanci wancan wa'id, narko na wanda ya ƙi zuwa ya nemi shirya. Asimun bi tarki ma wajaba alaihi min taqwallahi bi hasbi istidati, ya zama mai zunubi saboda ya bar abin da ya wajaba akan shi na jin tsoron Allah gwargwadon iyawansa. Fa hadha hukumu amsalihi min tariki ba'd alwajibat. To shi wannan hukuncinsa irin wannan hukuncin ire-irensa waɗanda suka bar wani waɗansu abubuwa na wajibai da ya wajaba kansa. Mutum yana ta bin yan bid'a ana harka da shi, kuma yana da yadda zai iya zuwa ya bincike, ya tambaya, ya karatu, ya gane gaskiyar abin da yake a kai. Amma saboda ɗan kasuwa ne, ba shi China, ba shi India, ba shi Lagos, ba shi Onitsha, Kawai neman duniyarsa da kuɗinsa yake, ko ɗan siyasa ne ba shi majalisar kaza, ba shi guri kaza, kawai duniyarsa yake nema, ya ƙi ya nemi irin wannan, to ya yana da zunubin ya bar abin da ya wajaba a kan shi, ko yana da hukunci ire-iren waɗanda suka bar abin da ke wajibi a kansu. Fa in galaba ma fihi min al-bida'i, to yanzu irin wannan mutumin idan abin da ke cikin sa na bid'a ya zamo shine galibi, wal hawa da san zuciya, ala ma fihi min sunna, fiye da abin da ke tare da shi na sunna, dan abubuwan da yake na sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shari'a dan kankani ne idan ka gwama shi da rawan kansa a bid'a da kutsa kansa a bid'o'i da barna, to ruddat shahadatu, irin wannan ba za ka karɓi shaidarsa ba. Kenan shi ba malami ba ne, ba mai ilimi ba ne, amma zai iya zuwa ya nema ya sani, amma ya ƙi nema, ya shiga cikin harkar bid'a, to ana kallon bid'a su ta danne sunnarsa da shiryarsa, ba za a karɓi shaidarsa ba. Wa in galaba ma fihi min sunna wal huda, amma idan abu da ke tare shi ne shari'a da sunna su suka fi rinjaya fiye da bid'a da ke tare da shi, qubilat shahadatu, sai a karɓi ne shaidarsa. Alqismu thalith, na uku shine na ƙarshe, shi kuma an yas'ala wa yaqlub, shi zai iya tambayan kuma yana tambayan, yana neman ilimin, wa ya tabayyana lahul huda, shiriyar na bayyana gare shi, na gani kuma yana fahimta, wa ya turku, amma sai ya bar shiriyar taqalidan, saboda taqalidanci, wa ta'assuban, da ta'assubanci, cewa babansa da malamansa da kakansa da gidansu su kaza ne, a haka suka taso kuma suka yadda. Amma da za ka keɓe shi da kai sai shi ka ce haba wani abokinka ne da yadda da kai, sai kai lalla ƙyale, in mun ba wani haka to ai girma, to me matsayin mu, ai ne ko ai mabiya sai su kashe mu, ko mabiya sai su watse mana, ko da abu da ake samu sai a rasa, ko kuma da kashe cewa ka ga su ana aka suna su ƙyale su akan shirya su wani, to ku bai sa ba ka wuce kai, Allah ƙyale su, muna nan ga inda ake harka da samu. An gane ko? Yana da ilimin, yana iya binciken, kuma yana yi, yana neman ilimin, yana karatu. Kun ga mai ilimi kenan, ko yana ilimi, ko in ce mai karatu, amma me ya cika masa kwakwalwarsa? Tsabar son zuciya. Da haka ta kalidanci, ta asubanci, au bughdan, ko kuma kin waɗanda suke akan shiryen, waɗansu wanda aka san su akan shiryen ya tsane su, baya son su, idan ya bar wannan to dole ya faɗa cin kenan. Aw mu'adatin li ashabi, ko saboda adawa da kiyayya ga wanda suke kan shari'a. To fa hadha aqallu darajati an yakuna fasikan. To shi hukuncin wannan mafi ƙarancin darajar zaka ba mashi hukunci a musulunci shine fasiki. Wa takfiruhu mahalli ijtihadin wa tafsil. To kafirta shi kuwa mahalli ne na ijtihadi. Wani ijtihadin sa da fahimtarsa zai ga abin da yake akai matsayin ya zama kafiri. Wani kuma zai iya ganin bai kai kafiri ba, muhalli ne na ijtihadi wa tafsil. Abubuwan suna buƙatar tafsili. Akwai wani kuma bi tafsili kaza da kaza zai kafirta ko ba zai iya kafirta ba. Fa in kana mu'linan da'iyatan ruddat shahadatu. To shi irin wannan mai irin wannan bid'an yana da sani, ya sani, yi take sanin san zuciyarsa yake bi, amma yana bayyanar da bid'a kuma yana kira zuwa ga bid'a, to wannan ba za ka karɓi shaidarsa ba. Wa fatawi, ba za ka karɓi fatawarsa ba. Wa akami, da hukunce hukuncin da ko alƙali da shi ya hukunci ba za a karɓa ba, ba karɓaɓɓe ba ne. Ma alƙudrata ala zalika, tare da yana da iko akan haka ɗin. Walam tuqbal lahu shahadatun wala fatwan wala hukman, ba za a karɓi shahadarsa ba, za a karɓi fatawarsa ba, za a karɓi hukuncinsa ba, illa inda darura. Ya maimaita wannan magana ne saboda yana so ya maka wannan togaciyan. Illa inda darura, sai inda larura ba yadda za a yi. Kaman yaya? Ka hali ghalabata haula'i wastila'ihim, kaman a halin da zaman su suke da galaba a gurin, su suka fi yawa, su ne ke da abin cewa, ko suna da istila, suna da mamaya da sai ɗara da ƙarfi a gurin, dole su ne masu hukuncin mahukuntan. Wa kaunul quda, da kuma kasancewan alƙalai, wal muftina, da malamai masu ba da fatawa, wa shuhud, da shaidun, duk minhum, duk su ne. To fa fi radd shahadatihim wa ahkami idh dhaka fasadun kabir kathir. To a nan idan aka ce ba za a karɓi shaidar su da hukunce hukuncen su ba, akwai kuma fasadun kathir.
Akwai ɓanna mai yawa. Kenan idan ya zama to hukuncin alƙalansu ne, malamansu ne, shaidunsu ne, su ne harkarsu ne, sun shafa, su ne ke ganin su ta yi. In ka ce kuma za a karɓa ba, to fasadin zai biyo haka sai ya yawa. An gane ko? Wala yumkinu zalika, naka ba zai yi ba a ce ba za a karɓi shaida ba. Fa tuqbalu lidarura, yanzu sai a karɓar shaidan saboda larura, ma'ana za a yi samun system ɗin guri ɓataccen system ne, to amma a haka nan za a tafi da shi ta babu larura, ana yi ana neman yin za a gyara. Wannan aka ce ba za a yi haka ba, sai ya zamanto musiba da ɓarnar za ta biya fi baya. Bari mu misali a aikace wanda ke faruwa. Mun san irin system ɗin da muke a ƙasar nan ya samu matsala. An gane ko? Shugabanninmu da yadda suke gudanar shugabanci don ba mu gamsuwa da shi a ƙasar ba daɗi. To amma kuma ba da ce ba su ba, an ba su ko wannan zaman masallacin ba za ka yi ba a haka ɗin. An fahimta? A haka ɗin, ko kuma a ce ba za ku yi dimokuraɗiyyar ba a matakin ku na duniya. An gane ko? Tun dimokuraɗiyya ake so ku kuma masu rauni ne. Kaga dai ba daɗin ta muke ji ba ko? Ko da kewan suna lasar romanta. To amma idan aka ce ba za a yi ba kuma fa, to ɓarnar da za ta biyo baya ya fi wannan. Akwai abubuwan da yawa wannan shugabannin namu da kake gani suna da rauni, suna da matsala, akwai abubuwan da suke karewa. A haka din wannan aka ce ba su ko ba za a yi tsarin ba, to kai za a ba da baka san da kake ba da ba wannan karatun ake ba. An fahimta? To shi ne Ibn Qayyim ke hodi. An ka ce ba za a karɓi shirin su, barna ne za ta yi, to sai a yi. To wata ko da yaushe musulmai da musulunci suna kallon maslaha da abin da zai zamo dama dama. To sai mu tashi in Allah ya kai mu wa maganar Imamu na Malik, kad nassa Malik, saboda lokacin sallah yayi, kada in ci muku lokaci da yawa. Da haka waɗannan a cikin wannan maganganun na Ibn Qayyim akwai nau'in adalci a ciki, akwai nau'in tarbiyya, akwai nau'in abin da ya kamata mu ma mu koya, musamman a wannan lokacin muna fama da irin waɗannan abubuwan. Mu kiyaye man mutane hukuncin goro, hukunci ɗaya, kowanne da darajarsa da matsayinsa. Kun ji yadda muka faɗi. Kuma hatta wannan wanda na ƙarshen nan wanda za a yi masa hukunci da mafi ƙarancin fasikanci ko kafirci, ba ni ba ne ko kai kawai za ka manna ma wanda kake so haka ɗin. In dai za ka ayyana shi akwai doka a shari'ar musulunci. Amma ku ga yanzu na ai karatu muke, ba wani muka ayyana ba ko kaza kaza kafirci ne, kaza fasikanci ne. Amma ka ayyana wani ka ce wane kafiri ne, ko ka ce group ɗin su wane kafirai ne, to wannan kuma hukuncin ba naka ba ne, hukuncin gwamnati ne, hukuncin shugabanci ne. Idan mutum yana abubuwan da yake kafirci ko ƙungiyar suna kafirci, to sai ku kai ƙararsu wajen shugabanni ko kotu, sai a kira su, sai a zauna, sai a haɗa su da malamai masana masu tsoron Allah, su zauna da su, su fahimtar da su. Su waɗannan malaman su za su yi recommending bayan sun tattauna, su kawo report ɗinsu ga wajen hukuma, su ce to ga matsayinsu, ga yadda aka yi, ga yadda aka yi, suna recommending cewa waɗannan mutanen ba musulmai ba ne ko ba su cikin mu. Daga nan sai gwamnati ya hukunci, shugaba ya hukunci da yake gani, sai a ce to wane ko su wane yanzu ba cikin mu suke ba. Muna da iko tsaida musu hukunci, in ba mu tsaida hukunci, to duk wanda zai mu'amala da su, to mu a gurin mu yayi laifi, dan haka ku yanke musu. Ko haka ake yi, ba da kawai za ka samu wani kaso ba ne kafirta. To kuma wani halin mu ne, wani ya kafirta wani kai tsaye, wani ya kafirta wani kai ba kai tsaye ba. To ya kamata mu sa ilimi a ciki. To in aka kira sallah insha Allah, in akwai mai tambaya sai ɗan yi. Ina mai kiran sallah?